فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعارا، مبارك سعدا بكل ابتسام. مبارك فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعارا، مبارك سعدا بكل ابتسام. فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ بكل انتظام. فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Litinin, wanda shi ne yammacin 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, wanda ya dace da lissafin 27 ga watan Maris shekarar miladiyya ta 2023, a wannan masallaci na Umar ibn Khattab wanda aka fi sani da Dandali da ke cikin wannan Zaria a Najeriya, a inda muke gabatar da tafsiri na watan Ramadana mai albarka. Wannan shine darasi na biyar daga wannan tafsiri na Suratul Qasas. A yau insha Allah za mu fara jin ayoyi waɗanda muka karanta a jiya daga ainihin wato bakin Alaramma Malam Ashir. Za ta wani bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه، فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني، إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
Na waɗannan su ne ayoyi na shida da bakwai da takwas a wannan sura mai albarka. Faɗin Allah maɗaukakin sarki: wa numakkina lahum fil ardi, kuma za mu bai wa Banu Isra'ila tamkini, wato ƙarfi a bayan ƙasa. Wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun, kuma za mu gwada wa Fir'auna da Hamana da sojojinsu abin da suke tsoro na samun dama da ƙarfin da Banu Isra'ila su samu. Allah ya ce wa auhayna ila ummi Musa, kuma mun yi wahayi ga mahaifiyar Annabi Musa, an ardihi, cewa ki shayar da shi. Fa idza khifti alayhi, idan kika ji tsoron kar a kashe shi, fa alqihi fil yammi, ki jefa shi a cikin ruwa. Wala takhafi, kar ki ji tsoron zai halaka. Wala tahzani, kada ki ji damuwa da bakin ciki. Inna radduhu ilayki, lalle za mu dawo miki da ɗanki. Wa ja'iluhu min al-mursalin, kuma za ma mu sanya shi daga cikin manzanninmu. Allah ya ce faltaqatahu alu fir'auna, sai mutanen gidan Fir'auna suka tsince shi, liyakuna lahum aduwwan wa hazana. Sun tsince shi ba su san cewa zai zame musu abokin gaba kuma ya zame musu alaƙaƙai ba. Inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'in. Allah ya ce lallai Fir'auna da Hamana da sojojinsu sun kasance masu laifi ne da gangan.
A jiya mun ji fassara a taƙaice game da waɗannan ayoyi, har muka zo kan bayani akan wannan aya ta ƙarshe ta bakwai da abin da ke cikinta na fa'idoji. Daga cikin muhimmiyar fa'ida da za mu cira a wannan aya shine faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce faltaqatahu alu fir'aun, wato mas'ala game da al-luqta, wanda ita ce tsintuwa. Daga cikin cikar shari'ar musulunci da wayarta wajen kiyaye dukiyar mutane da kiyaye mutunci da rayuwarsu, akwai hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da tsintuwa. Wanda tsintuwa shine abin da za ka gani a ƙasa ko ka gan shi na wani ya ɓata wanda ba naka ba, amma ka same shi haka gashi nan ba tare da an tsare shi ko an killace shi ko yana ƙarƙashin kulawar wani ba. Wata irin wannan dukiya shari'a tana kallonta a matsayin dukiya ce tsararriya wanda bai halasta ka yi abin da ka ga dama da ita ba. Don haka aka kawo hukunce-hukunce da suke da alaƙa da wato tsintuwa. Dukkanin littattafan fiƙihun musulunci, sawa'un fiƙihu ne tsura na mazhabobi ko fiƙihu na hadisi, idan ka karanta su za ka tarar akwai bayanai da suka shafi tsintuwa a ciki. Nan nan kusa littattafai irin su Risala, irin su Askari, irin su Muktasar da sauran littattafan na fiƙihun Malikiya da Muwaɗɗa ta Imam Malik da za ka tarar a cikinsu akwai babuka musamman da suke magana akan hukunce-hukuncen wato tsintuwa. Al-Imam Al-Qurtubi mai tafsiri, Allah ya gafarta masa, a cikin tafsirinsa da ya zo yana magana akan wannan aya sai yake cewa: أجمع العلماء على أن اللقطة ما لم تكن تافها يسيرا أو شيئا لا بقاء لها فإنها تعرف حولا. Malamai sun haɗa akan cewa shi abin da aka tsinta matuƙar ba ya zama wani abu ne wanda yake tafihan, wulaƙantacce, wanda a ɗabi'ance mutumin da ya yadda shi ba a tunanin zai biyo sawu ko ya ci giya. Ya ce ko kuma wani abu wanda ba zai tabbata ba, kamar abin da zai iya lalacewa nan take, kamar kayan marmari ko kankara ko wani abu wanda in ya kwana ba zai yi amfani ba. Ya ce to in dai ba irin waɗannan ba ne, wajibi ne ka yi cigiyarsa shekara guda. Wa ajma'u anna sahibaha in ja'a fa huwa ahaqqu biha. Ko malamai sun haɗa kan cewa idan mai kayan ya dawo, to kayan shi ne, za a bashi kayan shi. Wa huwa ahaqqu biha min multaqitiha, shi ya fi cancanta da kayan fiye da wanda ya tsinta din. In sabata lahu annahu sahibuha, matuƙar ya tabbata wani ya zo ya yi cigiyar kayansa da yayar kuma ya tabbata kayan shi ne, to wannan wajibi ne a bashi. Wanda ya tsinta bai da yancin ya ce ina so ko ina buƙata ko na sha wahala da wannan kayan, wajibi ne a bashi kayan shi, shi mai kayan. Wajibi anna multaqitaha in akalaha ba'da sanatin wa arada sahibuha an yadmanahu fa inna lahu dhalika. Kuma ko da bayan shekara idan wanda ya tsintuwan ya yi amfani da abin tsintuwan, daga baya sai mai ita ya zo, to a lokacin mai ita yana da yancin ya ce a biya shi, kuma in ya ce a biya shi za a biya shi. Wa in tasaddaqa biha, kai ko da sadaka kai da kayan tsintuwa, fa sahibuha mukhayyarun bayna at-tadmini wa bayna an yanzila ala ajriha. Bayan an yi sadaka sai mai kayan ya zo, to yana da zaɓi, ko ya yarda da sadakan ya samu lada, ko ya ce ban yarda da sadaka ba, za a biya shi kayan shi. Wato a kowane hali kayan shi ne, shi ya fi kowa cancanta da shi. Wannan zance ne dunkulalle al-Imam al-Qurtubi. Idan muka kalle shi a dalla-dalla, za mu ga za a iya kasa kayan tsuntuwa kamar da malamai suke faɗa zuwa gida uku. Kashi na farko ya zama abin da a al'adance wanda ya yadda shi ba zai musau ba, kamar mutum ya yadda ya bulala shi haka da yake koran jaki ko raƙumi, ko yadda guntun biredi ko mangwaro ƙwaya ɗaya ko dabino ko wani abu ne wanda a ɗabi'ance wanda ya yadda shi ba zai zo yana bin sawu yana cigiya ba. Irin wannan idan ka tsince shi, to kana da ƴancin kai abin da ka ga dama da shi in kana buƙata. Kamar yadda zuwa cikin hadisin Abu Dawuda da ainihin Jabiru yake cewa rakhasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil asa was sawti wal habli wa ashbahi yaltaqituhu ar-rajulu Wa yantafi'u bihi. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ahuwa game da sanda, game da bulala, game da igiya da makamancin abin da yake ba wani mai daraja ba, wanda idan mutum ya yar, wani ya tsinta, to zai iya amfani da shi. Wannan shine nau'i na farko kenan. Nau'i na biyu shine ababen da suke za su iya kare kansu, ababe masu rai, halittu masu rai wanda kuma za su iya kare kansu, ba sa buƙatar taimakon kowa wajen kare kansu, kamar raƙuma, kamar dawakai, kamar shanu, kamar tsuntsaye wanda suke tashi da ire-irensu. Waɗannan su ne wanda aka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da su, ya ce wa malaka wala, me ya gama ka da raƙuma? Ta tafi da abincinta kuma ta tafi da kariyarta, da aka baka buƙatar sai ka tsince ta. To a zamanance malamai sun yi ilhaƙin wannan babu da duk wani abu wanda zai wahala a gusar da shi ko zai wahala a ce ya ɓata, kamar ka zo ka ga tarin itace an sauke mutum a mota, to kar ka ce ka tsinta, ko ga mota ko babur a wani waje an ajiye, ka fara tsammanin ai tsintuwa ne. Ba a tsintuwa irin waɗannan abubuwa. To ana ilhaƙin su da raƙuma da shanu da makamantansu, wanda ko kaga suna yawo a gari, to ba ka cewa ka tsinta ko da babu mai kiwo tare da su. Abu na uku su ne kuɗaɗe waɗanda ake sakawa a aljihu, kamar naira da dala da sefa da kamar wallet da kamar handset ko wani abu makamancin waɗannan. Waɗannan su kuma an raba su zuwa gida uku. A cikinsu akwai abin da zai zama dabba ne wanda ake ci. Wannan za ka iya ci idan mai shi ya zo ka biya kima shi, kamar ka tsinci kaza ko ka tsinci akuya. Don haka yi amfani da shi, duran da mai shi ya zo za ka biya. Ko kuma ka siyar ka aje kuɗin don kada ya lalace, ka siyar ka aje kuɗin, amma duran da mai shi ya zo za ka ba shi kuɗin a yadda ka siyar da su, ba ragi ba ƙari. Ko da kima shi ta ƙaru ko ta ragu, za ka ba da kuɗin ne a yadda ka siyar. Wannan ba bayan za ka ci gaba da cigiya kenan na shekara. Ko kuma ka killace shi kamar yadda yake, kuma in ya buƙaci wani abu da zai ci, kamar idan dabba ce, to duk abin da ya ci kana nan kana rubutawa. Malamai suka ce wannan shi ne abin da Annabi yake nufi da ya ce, da aka tambaye shi game da akuya, ya ce khuzha fa innaha laka aw li akhika aw lil dhi'b. Ka tsinci akuya ko kaza ko tantabara, zaka iya ka ɗauka, ba ka ɗauka ba wani zai ɗauka. Idan duk mutane ba su ɗauka ba, to kyarkeci ne zai cinye ta. Kashi na gaba shine abin da ake tsoron zai lalace, kamar kankana, kamar kankara, kamar tumatir, kamar dankalin turawa, kamar abinci a cikin kwano dafaffe. Kaga duk wannan aka aje shi ya kwana ya wuni, ya kwana ya wuni, zai lalace. To irin wannan kana da ƴancin ka ci, amma idan mai shi ya zo sai ka biya dukiyarsa. Duk waɗannan ba za a ci gaba da cike su ne idan ka tsinta. To nau'i na ƙarshe shine wasu dukiyoyi waɗanda ba waɗannan ba, kamar kayan aiki, kamar sutura, kamar duk wani abu wanda za a yi aje shi ba zai lalace ba, kamar takardun makaranta, kamar wani abu makamancin haka. Irin wannan wajibi ne ka aje shi kai ta cigiya har shekara guda. Domin a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yake i'rif wika'aha wa isafaha, ka bayyana marfin shi da kuma mazubinsa, thumma arif hasanatan, sannan ka shekara guda kana cigiya. Fa in lam tu'raf, idan ba a samu mai ita ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fastanfiqha, kana iya kai amfani da ita, wal takun wadi'atan indaka, amma zai zama kamar ajiya ne a wajenka. Fa in ja'a talibuha yawman min ad-dahr fadfa'ha ilayhi. Idan mai kayan ya zo komun tsawon zamani, wajibi ne a mai da kayan shi. Jama'a, wannan shi ne takaitaccen bayani game da hukuncin tsuntuwa a musulunci. Kaga yadda musulunci ya yi bayani, ya tattauna dalla-dalla game da tsuntuwa. Kuma ka tsinci abu kawai ka kama amfani da shi ko ka mallake shi yana daga cikin cin dukiyar mutane da barna, da Allah yake cewa wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kar ku dinga cin dukiyar junanku da barna.
Yana daga cikin abin takaici a wannan zamanin, sai mutum ma ya tsinci abu kawai sai ya ɗauka wai ya samu banza ne. Sai mutum ya tsinci wayar wani a masallaci, sai ya zama kamar ya sace ta ne. A kira shi, a haɗa shi Allah annabi ya ce ba zai bayar ba. Wanda ya ɗan yi sassauci shine ya ce to zan bayar, zan dawo da sim card ɗin, amma dai ina da buƙatar wayar. Wannan wuta yake ci wa kanshi jama'a. Ba daidai ba ne a ce a cikin al'ummar musulmi ba mu da aminci da junanmu. A taron masallaci, a taron jana'iza, a taron ɗaurin aure, a tashar mota, a kasuwa, duk ba mu da aminci da ka aje kayanka kana waigawa ka nemi shi ka rasa. Wannan ba hali ne na musulmi ba. Jama'a, mu tsoron Allah, mu tuba, masu irin wannan hali su daina. Mun dai ji yadda musulunci ya kiyaye dukiyar mutane ta kowace siga, ina kuma ga har kai ka tsinta kuma ka hana mutum. Waya ce, kwamfuta ce, hula ne, wani zai bar hula ko agogo a bakin masallaci wurin alwala, a wurin da ake ibada fa jama'a, amma sai ya nema ya rasa. A wurin jana'iza inda ya kamata ya zama zukatanmu suna raurawa, suna tuna lahira, muna jin tsoro. Magabata sun kasance idan suka je jana'iza suka dawo, iyalansu sukan ba da labari, da haka ake gane wane ya je jana'iza yau. Sai a gaba ɗaya ya rikice, ya fita hayyacinsa, ranar ba zai amfana ba, ranar ba zai iya cin abinci ba, zai iya wani nishaɗi ba. To amma mu yanzu ba haka ba ne. Wannan yana nuna bushewar zuciya da rashin sanin wato dokokin Allah. Wannan irin yaudara ita ce abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar alkiyama kowane mayaudari za a kafa mishi tuta. Yace kar na samu wani a cikin ku ya zo ranar alkiyama ɗauke da wata dabba, raƙumi ko saniya ko akuya tana kuka. Nabi ya ce ba ruwana da kai. Da an ga mutum da wata tarka-tarka a lahira, to alama ce akan cewa mayaudari ne da yake cin dukiyar mutane. Kuma abin mamaki, irin wannan mutumin shi ne kuma da an zauna ana fira har da shi za a fara zagin shugabanni cewa ba su da adalci ko suna sata dukiyar mutane. Kuma shi ma ɓarawon dukiyar mutane ne, ta yiwu ya samu irin damar da suka samu, ɓarnar da zai sai ta wuce irin wannan da ake. Allah ya tsare. Daga cikin fiqhun da ke cikin wannan aya, faɗin Allah faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwwan wa hazana inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'in, shine kenan wato ba duk wani yaro da aka tsinta ne yake ɗan zina ko ɗa mara daraja ba. Za a yi tsintar yaro an wurgar da shi, ba karkar a hukunta a ce kawai ai mazinaciya ce ta haife shi. Domin faɗin haka da kake yi sunan shi ƙazafi. Domin baka gani ba, baka shaida ba, ka bar shi dai kawai a tsintaccen ɗa. Sannan kuma ba daidai ba ne a tsinci mutum mai rai a wulaƙanta shi, don ta yi wani muhimmin mutum ne a nan gaba. Kada ji Annabi Musa gashi an tsince shi, ɗa ne na halal, kuma ashe annabin Allah ne cikin ulul azmi min rusul. Sannan shi mutum idan an tsince shi, abin da yake a shari'a shine sai a sanar da hukuma, kamar yadda suka yi a nan. Idan an tsinci ɗan mutum, tsinto shi daban take da sauran mutane. Shi da zarar an tsinci ɗan mutum, to wajibi ne a sanar da hukuma wacce take da alhakin kula da wannan. Sawa'un mai unguwa ne, 'yan sanda ne, gidan marayu ne, wata hukuma ce da gwamnati ta sa mata wato alhakin kula da irin waɗannan mutane, to wajibi ne a haka. Hatta tsintuwa da aka hana a masallaci, cigiya da tsintuwa an hana a masallaci. Al-Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi cewa idan aka ji mutum yana cigiya a masallaci, a ce kada Allah ya sa ka ga kayanka. To amma idan mutum ne ya bata, to za a iya cike shi a masallaci saboda alfarmar ɗan adam. Ma'ana da za ka zo da yaronka masallacin juma'a ko wajen tafsiri ko wajen sallar asham, sai a tashi ka neme shi ka rasa. To ba laifi ba ne dan an shigo an kunna lasifika an ce ana cike wani yaro mai kaya iri kaza, mai shekara iri kaza. Ko kuma idan an gan shi a sake shigo a kunna lasifika a ce to an tsinci wani yaro bayan sallar juma'a, an gan shi a wuri kaza, wanda yake neman shi nemi wani. Al'allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymin ya yi fatawa akan cewa wannan baya cikin cigiya da aka hana masallaci. Daka idan Allah ya hukunta aka tsinci wani yaro a wata anguwa, in dai ba a gane shi ba ko ba a san an kasa tamyizin ina yake, abin na farko da ya kamata a fara yi shine sai a kai wa hukuma. Kada ka ce kai za ka riƙe shi, don musamman irin wannan zamanin wani abu na iya biyo baya. Iyayen shi na iya su claiming cewa wannan yaron sace shi aka yi. Kaga daga nan ka shiga magana. Kafin a gane gaskiyar ka, ka sha wahala. 'Yan sanda su ci kuɗinka, a maka sharri a unguwa, dama suna jawo shi ka ce dama shi ɗaya kan kai ne kai. Kafin ka ankara labari ya shiga Facebook, sai ga sunanka ya ɓaci. To kaga ko don gudun irin wannan consequence ɗin Zaran ya faru haka, a yi maza a sanar da hukumar da ya kamata ta sani. Da abin da zai bi baya zai bi da sauƙi. Ko da daga baya an ce ka je ka riƙe shi, kaga za ka riƙe shi ne a hukunci. Wannan kenan. Sannan a wannan yana tabbatar mana da ƙa'idar da ba a mace ta a baya, amma wannan yana ƙara tabbatar da cewa masu tarayya da shugabanni azzalumai a wurin zalunci hukuncinsu ɗaya. Kaga Allah ya ƙara haɗa sai ce inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'ina, hukuncin su ɗaya a wurin Allah. Sannan akwai wata ka'ida ita ma a nan, ita ce al-hukmul aglab. Ana mutum hukunci ne da abin da ya rinjaye game da shi. Idan mutum da kirki ne, to yawan kirkin sannan zai sa a cikin ganin shi a matsayin mutumin kirki, ko da yana da wata da ƙasa da ba a rasa. Idan mutum mutumin banza ne, ko da wata rana ya halin kirki ƙwaya ɗaya, yana na matsayin mutumin banza. Idan muka gane wannan shine tsuntuwar da suka auna suka yi na wannan yaron, ba su kashe shi ba, ba su ci mutuncin shi ba, kaga aikin kirki ne. Amma kuma kullum a cikin aikin banza su. Duk da aka kira su da suna kanu khati'ina, ba a ce wannan abin da suka yi na kirki ƙwaya ɗaya ya goge duka wancan kurakuransa. To wannan ka'ida har a lahira ita za a aiki, al-hukmu lil aglab. Dan haka ka yi ƙoƙari ya zama nagartarka ta rinjayi barnarka. Ka yi ƙoƙari ka zama aikin kirkinka ya rinjayi rashin kirkinka, alherinka ya rinjayi muguntarka, saboda a duniya da lahira duka wannan ka'ida ce mutarida. Idan mutane an zo za a tambayi halin mutum ko za a ba da hukunci ko rahoto a kansa, suna kallon abin da ya fi bayyana ne daga ɗabi'arsa ko halayyarsa. Allah ya tsare mu. Sannan kuma wannan ya tabbatar mana da ka'idar da muka sani cewa Allah shine masanin gaibi shi kaɗai. Da kaddara inda Allah ya bayyana ilimin gaibi ga mutane. Fir'auna, Annabi Musa da suke nema su kashe shi, sai kuma gashi Allah ya haɗa su da shi, amma san shi ba ne, kuma suka ci gaba ma da renon shi da ainihin wato tarbiyyarsa, ba tare da sun san cewa shi ne wanda zai ja musu rushewar mulkinsa. Allah ya tsare mu. To wannan kenan. Sai mu tsallaka faɗin Allah, wa qalat imra'atu fir'auna.
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
Allah ya ce wa qalat imra'atu fir'auna qurratu aynin li wa lak la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu waladan wa hum la yash'urun. Allah ya ce wa qalat imra'atu fir'auna, kuma sai matar fir'auna ta ce qurratu aynin li wa lak, sanyin ido ne shi gare ni da kuma gare ka, la taqtulu, kar ku kashe shi, asa an yanfa'a, ta yiwe mana amfani, aw nattakhidahu waladan, ko kuma mu riƙe shi a matsayin da, wa hum la yash'uruna, alhali su ba su san me zai biyo baya ba. Wannan aya ita ce aya ta 9. Allah ya ce qalat wa qalat imra'atu fir'auna. Imra'atu fir'aun, matar fir'auna, ita ce Asiya bintu Muzahim. Allah bai ambaci sunanta a nan ba, amma sunanta ya zo a cikin Alƙur'ani, afwan, ya zo a cikin hadisi. An kira ta da suna imra'atu fir'auna a Alƙur'ani, sannan hadisi sun ambaci sunanta a cikin Alƙur'ani, kamar cikin suratul Tahrim, faɗin Allah wa daraba Allahu mathalan lil ladina amanu imra'atu fir'auna idh qalat rabbi ibni li indaka baytan fil jannati wa najjini min fir'auna wa 'amalihi wa najjini min al-qawmi adh-dhalimin. Allah ya ce kuma ya buga wa mu'minai misalin mace ta kirki da ta fuskanci jarabawa zama ƙarƙashin miji kafiri, kamar matar Fir'auna wadda take addu'a tana cewa ya Allah ka gina mini gida a wajenka aljanna, kuma ka tsiratar da ni daga Fir'auna, kuma ka tsiratar da ni daga mugun aikinsa da shi da sauran mutane azzalumai. A cikin hadisin Bukhari da Muslim daga Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kamula minar rijali kathirun, mazaje da yawa sun cika, sun cika ma'auninsu, sun cika da abin da ake nema na imani. Walam yakmul minan nisa'i, amma mata ba su cika ba sai ɗan kaɗan. Sai annabi ya ce illa Asiya imra'atu fir'auna, sai Asiya ɗin nan matar Fir'auna, wa Maryam bintu Imrana, da Maryam ƴar Imrana. Sai ya ce wa inna fadla Aisha ala nisa'i ka fadli tharidi ala sa'ir ta'am. Ita kuma Aisha falalarta yadda ta zarce wa sauran mata Kamar yadda atharid shine fatan nama, wani abinci da Larabawa suke shi tun da kuma har yanzu suna yin shi, kuma suna ganin shi a matsayin muhimmin abinci a al'adarsu. Fate ne daga ana yin fatan doya, amma haka ake fatan nama. Ya ce to kamar darajar wannan abincin ne akan sauran abincin Larabawa. A cikin riwaya da Imam Ahmad ibn Hanbal da isnadi tabbatacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa afdal nisa'i ahlil janna, mafiya falala a cikin matan aljanna, Khadijatu bintu Khuwailid. Akwai Khadija uwar gidansa radiyallahu anha, wa Fatimatu bintu Muhammad, da diyarsa Fatima ƴar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya ce wa Asiya bintu Muzahim, da wannan Asiya din, wa Maryam bintu Imran. Annabi ya lissafa wannan mata guda huɗu, ya ce su ne shugabannin mata a aljanna. Al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar, Allah ya kara masa rahama, a cikin Fathul Bari a cikin juz'i na 6 sai yake cewa wa min fadaili Asiya imra'atu Fir'aun annaha ikhtarat al-qatl 'ala al-mulki. Daga cikin falalar wannan mata shine ta zaɓi ta jawo kanta kisa akan ta ci gaba da zama a matsayin babban gimbiya a fada. Wal azaba fi dunya, ta zaɓi azabar duniya ala na'im alladhi kanat fihi, ta fifita ta sha wahalar duniya fiye da ni'imar da take ciki na kasancewarta ita ce first lady. Wa kanat, ya ce wa kanat firasatuha fi Musa alaihi salam sadiqatan. Yace kuma abin da ta yi hasashe game da Annabi Musa ya gasgata. Ta ce qurratu ainin li, zai kasance mun sanyin ido. Babu sanyin idon da ya kai imanin da samu. Ibn Hajar yake cewa wannan hasashen da ta yi ya gasgata akan ta hina kanat qurratu ainin li. Wani abin lura a nan shi ne Alƙur'ani yakan ambaci mata wani lokaci ya ce imra'a, wani lokaci kuma ya ce zauju. Ƙur'ani bai cewa zaujatu, wannan ba larabcin Alƙur'ani ba, sai dai zauju, wanda shi ne jam'in shi azwaju. Wala kunna nisfu ma taraka azwajukunna. Ƙur'ani bai cewa zaujatu ne ta babu wannan a cikin Alƙur'ani. Akwai tababa akan nagarta wannan larabcin, ko da yake ya zo a cikin wasu hadisai kamar hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim na Ibn Abbas radiyallahu anhu, hadisin yaƙin Jamal, wanda lokacin da aka kayar da Aisha, Ibn Abbas yayi kukan kura ya zo ya tare shi da Aliyu, suna cewa innaha zawjatu nabiyyu, ku ba a hankali, wannan mata annabi ce. Da ya zo da lafazin zawjatu, ku ta yiwu wato manipulation ne na masu riwaya wanda wasu su ba Larabawa ba ne, amma dai a kamus na zancen Larabawa, Arabiya irin ta da, to ba a cewa zaujatu, sai in dai an zo magana akan gado don tantance tsakanin namiji da mace. Amma a gun Balarabe zauju namiji, zauju ta mace. To idan kaga Qur'ani ya kirayi mace da suna zauju, bai kira ta da suna imra'a ba, akwai wani a latifa lugawiyya da malamai suka ambata cewa waɗanda ake kira da suna zauji yana ishara ne zuwa ga mace wacce ita da mijin suka samu fahimtar juna, suke zama lafiya, suke da addini iri ɗaya, zaman auren Alasan barka, to sai a kira ta da suna zauju. Idan ko zama ne wanda ake yin shi a mummurɗe, a babbankare, ba a fahimci juna ba, ko addini ko tunani bai dace ba, sai a kira ta da suna imra. Idan kai istiqra'in Alqur'ani za ka ga wannan. Alal misali, idan muka ɗauki a wato kamar misalin faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum, sai ce azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Kaga mata waɗanda tsakankaninku da su akwai natsuwa, akwai fahimta, akwai so, akwai ƙauna, sai Allah ya kira su da suna azwaja, kuma da ke cikin suratul Hud. Haka da Allah yake bayanin addu'ar da mutanen kirki suke, sai ya ce wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Kaga sai aka amfani da azwajan. Haka faɗin Allah madaukakin sarki, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, da kuma wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna.
Waɗannan duka saboda zauja ce, saboda aure ne wanda yake an fahimci juna, ana zaman lafiya, ɗabi'u da al'adu da addini sun zo ɗaya. Amma ka kalli kamar inda aka kira matan Fir'aun da aka ce imra'atu Fir'aun. Haka kuma Allah yake cewa wa daraballahu mathalan lil ladina kafaru imra'ata, haka ne, Nuhin ko wa imra'ata Lutin. Kaga sai kira su ba imra'a, ba a ce zauja Nuhin wa zauja Lutin ba. Haka Annabi Zakariya, wanda shi an kirayi matar shi da sunaye guda biyu. Da ya yana addu'a sai ya ce wa kana timra'ati aqiran, matata ta kasance bakarariya ce. So da dai lokacin zaman ba daɗi, an daɗe ba haihuwa, ana ta tunanin ko za a rabu, ko za a ƙara aure, ko za a nemi magani, ko za a je a nemi mai ruƙuya, ko za ga zaman ba daɗi ko da haka lokaci ce wa kana timra'ati aqira. Amma bayan da ta haihu, daga baya da Allah ya mishi bishara za a yi kaza, za a yi kaza, ko za ta haihu, sai Allah ya ce wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithina. Sai Allah ya ce fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. Ta kuma zauji yanzu, ba ce wa aslahna lahu imra'atan, ta tashi daga imra'a. Ina fata mun gano wannan cikin suratul Anbiya yake. Haka kalli mata Azizu Misra, me suka ce? Imra'atul azizi turawidu fataha an nafsi. Ba su ce zaujatul azizi ba. So da lokacin ma ana ta yawo da zance cewa kai ka ji abin da ke faruwa, subhanallahi, Allah ya kyauta. Sai suka ce imra'atul azizi turawidu fataha an nafsi, ƙarshe kama huka. To wani abin da watakila wani zai yi tirabi a nan shi ne ce, to me yasa aka ce da matar Imrana ita kuma imra'atu Imran, ba a ce zaujatu Imran ba? To malamai sun ba da amsa akan wannan, saboda ita kuma a lokacin bazawara ce, mijin ya riga ya mutu. Mijin ya riga ya mutu, da aka ita ma tana cikin damuwa, ba a cikin zaman daɗin aure. Da aka ita ma Qur'ani ya ce wa in qalat imra'atu Imrana, saboda bazawara ce, ba mata ce da take tare da mijinta. Ina fata muna ganewa. So dan haka za mu ga annan aka kira ta da suna imra'atu Fir'auna, ba a ce zauju Fir'auna ba, aka ce mata imra'a, domin a zaman da ake yi zama ne na tana zaune ƙarƙashin wani miji wanda ba irin ɗabi'arta yake da shi ba, shi azzalumi ne, sarki ne macuci, ita kuma mace ce take da kirki. Za mu zo mu jima daga baya ta yi imani. Ta ce, Allah ya ce wa qalat imra'atu Fir'auna qurratu aynin li, zai zame mini wato abun sanyin ido. Sai ta ce qurratu aynin li wa laka, bata ce qurratu aynin lana ba. Nan ma malamai suka tattauna akan menene hikimar da ke cikin raba wannan lamirin. Da ta ce lana ɗaya yake da li wa laka, amma ta bambanta ne haka dan ta masa nuni akan cewa ko shi ba bai da bai ta riga ta yi qurratu aynin li. In ka so a tsaya iya nan, in kuma ka so a ƙara walaka, kai ma ka mura. Domin in koda ya ce a'a, to zai ce a'a ne da a madadin kanshi kawai. Ko mun gane kuma a'a ya ce. Da ya ce a'a ni ba qurratu ainin li ba ne, kaga ba ta fasa riƙe yaron ba. Amma da ta ce qurratu ainin lana, in ya ce a'a, to ya soke duka hukuncin. Da haka sai a kashe Annabi Musa. Wannan ya daga cikin hikimar da malamai suka tsinta a cikin faɗin Allah qurratu ainin li wa laka. Sai aka ce ita ta amince ta riƙe shi, amma shi Fir'auna, kamar yadda Ibn Kathir ya kawo labarin Fir'auna, shi bai amince. Shi ya lokacin kawai ya riga ya ba da umarni cewa a kashe wannan yaro yadda ake kashe sauran 'ya'yan Banu Isra'ila. To shi ne ta yi marmaza ta ce la taqtulu, kar ku kashe shi. Nan kuma ta yi amfani da lamiri na jam'i saboda waɗanda ake bai umarnin su yi kisan, kamar yadda muka ji a darasi na baya, mutane ne da yawa, wato ma'aikata ne, 'yan sanda ne, sojoji ne, masu fushi da fushin wani, waɗanda ne su ake sa suna yin aikin da Fir'auna yake so a yi na zalunta Banu Isra'ila. To su ne take ce musu da la taqtulu asa an yanfa'a, ta yi ma ya mana amfani, muna fatan ya mana amfani, kamar ya zama yaron ba za a dinga aike, Ya zama wanda za a dinga sanya shi wasu ayyuka, ya zama ne yana da amfani. Aw nattakhidahu waladan, ko kuma ma mu riƙe shi a matsayin ɗa, mu riƙe shi a matsayin ɗa. Wa hum la yashkurun, suna faɗin haka ba tare da sun sani. To a da ta ce la taqtulu, kar ku kashe shi, a sa'an ya fa'ana aw taqidu walada, kaga yayi kama da abin da ya faru da kakansa, shine wato Yusuf alaihi salam, da Allah ya ba da labari, wa qala ishtarahu min Misra limra'atihi akrimi mathwahu. Sai ita ma ta ce asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. Mijin ya ce a girmama al'amarin wannan yaro, in Allah ya so zai mana amfani ko kuma mu riƙe shi a matsayin ɗa. Kaga ya sake maimaituwa ga wannan annabi da ya zo a baya, kuma dukkanin su dama annabawa ne a cikin zuriyar Banu Isra'ila. Shi Annabi Yusufa shi ke sama da Annabi Musa da wajen shekaru 100. Hadisi ya tabbata, yana cikin littafin al-Mustadrak na Abu Abdul Hakim ne Sabuni, cewa bayan ma halakar Fir'auna da Banu Isra'ila suka tashi barin ƙasar Misra za su koma Sham, sai da suka fita da gawar Annabi Yusufa. Aka karanta wata wasiya cewa Annabi Yusufa ya yi wasicin cewa duk da Banu Isra'ila su ga wannan ƙasa to a fita da gawarsa. Aka yi ta cige ina ne kabarin, ba a gane. Sai da wata tsohuwa ta ce to ita ta gaji wannan ilimi a gun kakanninta sun gaya mata, amma ba ta faɗa ba sai an mata tukuici da aljanna. Dan Musa ya ce ki yi haƙuri, ba za mu yi baki aljanna ba. Ta ce to ni iya abin da zan iya faɗa muku kenan, ba wani negotiation. It's not negotiable ko? Da haka Allah ya wahayi ce Annabi Musa ka ce mata an ba ta aljanna. Sannan sai ta nuna musu wata ƙorama da ke ƙarƙashin wata inuwa ta bishiyoyin inabi, ta ce a tona nan. Ana tonawa ko sai ga akwatin gawar, kuma aka buɗe aka ganta gawa ce lafiyayya, kuma annabawa Allah ya hana ƙasa ta ci jikinsu. Wannan gawa haka aka ɗauke ta aka kuma ta ƙasar Sham, aka je aka yi mata kabari a inda kabarin kakannin shi a Yusuf yake, a garin Al-Khalil kenan a yanzu. Wallahu a'lam. Almuhim shine Annabi Musa ɗaya ne cikin annabawan Banu Isra'ila, kuma ya zo a bayan Annabi Yusufa. Kuma yana abin da ya faru da Annabi Yusufa shi ma ya faru da shi. Asali ma nashi ya fi haɗari, domin Annabi Yusufa yaro ne ba jinjiri ba. Na Annabi Musa kuma kaga ta wannan fuskar shi jinjiri ne, domin yaro ƙarami zai iya surviving, inda yake shi an yi niyyar kashe shi ne gadan-gadan. Shi kuma Annabi Yusuf ba Annabi Musa mun ji ba niyyar kashe shi aka yi ba. Dama an yi niyyar a tsiratar da shi ne, Allah ya riga ya ba da wato a bushara akan cewa zai tsira. Da haka suka ce asa an yanfa'ana aw nattakhidahu waladan wa hum la yash'urun. Wa hum, su din, to su waye su din? Shin su Banu Isra'ila ko shi Fir'auna da Hamana da sojojinsa da Asiya? Wa hum la yash'urun, su waye ba su san abin da zai faru ba, kuma me abin da zai faru? Duk wannan fasarorin biyu akwai. Wasu suka ce wa hum, ai su mutanen gidansa Annabi Musa, la yash'uruna, a lokacin da wani abin ke faruwa ba su sani. An riga abin da zai faru ya riga ya faru. Ibn Kathir ya kawo ta riwaya da ke nuna cewa ita uwar Annabi Musa ma abin da ya faru da ita sanda ta saki akwatin, ta sake shi ne ba cikin niyya ba. Ta riga ta yi akwatin, ta aje shi a bakin rafin, tana zuwa ta ba shi nono, ta yi kama ta saka shi, sai ta ji zuciyarta ba ta natsu ba, sai ta bashi a cikin akwatin, sai ta koma gefe. An jima ta ƙara ba shi nono. To ta da ta ɗaura akwatin da irin abin da ake kafawa na turki a bakin teku. To da ta jiyo tahowar dawakan sojojin Fir'auna, sai hankalinta ya tashi, sai ta manta ba ta ɗaure ba a wannan karan, ta ruga da gudu ta tafi magoya, kawai sai akwatin ya kama hanya ya tafi. Da za ka zo ka je da hankalinta zai tashi. Kaga ita bata iya kashe ɗanta ba. Allah kuma ya kare mata shi yadda ya alƙawari. To da haka daga nan wa hum la yashkuruna, ba su san me ke faruwa ba. Ko kuma wa hum la yashkuruna, su Fir'auna da Asiya da sauran mutanen ba su san cewa wannan shine Annabi Musa da Allah ya alƙawarin zai zo ya ci Banu Isra'ila ba. Wannan fasara ta fi ƙarfi saboda siyakin magana cewa su ne suke aikin kuma su ne ba su san me zai biyo baya ba. Daga cikin fa'idojin da ke ƙarƙashin wannan aya akwai abin da muka ji daga al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar, wato kyakkyawan tafa'uli, kyakkyawan fata. Bahaushe ma yana cewa fata nagari lamiri.
Duk abin da ka gani, ka yi ƙoƙari ka zama mai kyakkyawan fata da kyakkyawan zato da kyakkyawan manufa. Kar ka dinga munana zato, kar ka dinga munana ainihin wato al'amarin. Inda da ta ga wannan ɗan, da ce wata mace ce mai mummunan tunani, mai hikiru, ce wannan wahala ɗan wata karuwa ne, ku kashe shi kawai. Kaga da an kashe shi ta rasa imanin da za ta samu daga baya, ta fi kowa asara. Wato kar ka ga wani abu daga ganin shi ka mai mummunan fasara, ka mai mummunan zato. Kar ka sake a same ka a cikin mutane masu mummunan zato, don mummunan zato yana daga cikin ƙofofi da shaiɗan yake bi ya shiga tsakanin al'umma ya lalata ta. Duk wata rigima da kaji ta faru a cikin tarihin siyasar musulunci, ko rigingimu na ƙungiyoyin addini, ko rigima tsakanin makwabta da makwabta, ko tsakanin kishiya da kishiya, ko aboki da aboki, idan ka lallaba, ka lallaba, kai bincike, za ka tarar daga cikin abin da ya faɗa wani akwai mummunan zato, akwai wata mummunan fassara, akwai wato a saurin yanke hukunci ba tare da mutum ya tsaya ya nutsu ya yi karatu. Da haka kyakkyawan zato yana haifar da kyakkyawan ƙarshe, kamar yadda mummunan zato ke haifar da mummunan ƙarshe. Haka ita Asiya ta yi kyakkyawan zato, Allah ya ba ta kyakkyawan ƙarshe. Shi kuma Fir'auna ya yi mummunan zato, shi ma Allah ya ba shi mummunan ƙarshe. Da haka sai ka zaɓi wanne ne ya fiye maka, wanne ne za ka bi. Za ka bi halin mutanen kirki ne da Allah ya yabe su, ka dinga samun damar yi wa mutane zato mai kyau, ko za ka dinga munana wa mutane zato ne, ƙarshe a zo a samu matsala. Allah ya tsare. Sannan yana nuna wato aya tana nuna mana muhimmancin al'amur bil ma'ruf yadda za ka iya, wannan ya anil munkar, inda taimaka take cewa kar a kashe shi, wannan nahi ne anil munkar. Duk inda za ka iya hana wani mummunan aiki, to kar kai sakaci, kar kai nauyin baki ka hana. Duk inda ka ga ana mummunan aiki, to kada kai nauyin baki, ƙoƙari ka ga in za ka yi hana wannan mummunan aikin ka hana. Mace Fir'auna ɗin nan ana da ta yi nauyin baki ta ce bari ta jira ta gani, ko an bari sai an bincika, ko kuma ta firgita ta tsorata ganin wannan sojoji suna da ke da wuƙaƙe, da shi kenan an kashe wannan bawa. Ba kuma tarihin ya canza ga baki ɗaya. Don haka yana nuna muhimmancin al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Duk inda za ka iya umarni da kyakkyawa da hani daga barin mummuna, to kai. Wato kar mu zama 'yan ba ruwana, muna ganin barna tana faruwa ka ce wai in jifa ya wuce kanka ya faɗa kan kowa. Muna daga cikin abin da daga baya Banu Isra'ila suka lalace suka koma kan shi. Allah ya ba mu labari don mu ɗauki izina cewa kanu la yatanahuna an munkarin fa'alu. Allah ya ce ya tsine ma Banu Isra'ila akan harshen annabawa, inda da zai kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryama zalika bima asaw wa kanu ya'taduna. Allah ya ce kanu la yatanahuna an munkarin fa'alu. Daga baya bayan wuce wannan zamanin, Banu Isra'ila sai suka koma irin yadda muke ɗin nan, kowa kawai ya rinka hannu, ba ruwan shi da kowa, daga ƴaƴan shi sai matan shi, ko makwabtan shi ba ruwan shi da su. Duk abin da za a yi sai dai ka wuce kawai ka ga ana yi. To wannan barna da muke wucewa muna ganin ana yi, ita ce za ta tana so har ta kawo kan kowa. Allah ya ji kan malamin Malam Albani namu na nan Zaria, yana faɗa wata magana yana cewa idan kai ma 'ya'yanka tarbiyya, ka bar 'ya'yan wasu suka lalace, to ai waɗannan lalatattun su za su auri 'ya'yanka. 'Ya'yanka wa da ƙanwa ba su auri juna ba, dole za su fita ne kowa ya nemo maka sadaka, wanda ya nemo sadaka, wanda ya nemo sadaki. To idan ka tsaya kawai 'ya'yanka kaɗai kake so su gyaru banda 'ya'yan al'umma, za ka gama gyara 'ya'yanka kuma wanda suka aure su su lalata maka su. Da haka shi gyaran al'umma aiki ne na kowa, haɗuwa ake a gyara al'umma ga baki ɗaya, ba na mutum ɗaya ba ne. Da haka kowa ya ƙoƙari ya ga cewa yana da wata muhimma da yake yi wajen kawo gyara a cikin al'umma. Akwai wani malami, a Dr. Muhammad Nasir As-Sariri, yana da wata mashahuriyar hutubarsa da aka yi tafri'in ta zuwa littafi. Takenta al'amalu din mas'uliyatul jami'. Yace aikin addini to na kowa ne. Daga ciki ya buga misali ya ce kalli alhuda-huda, tsuntsun nan na zamanin Annabi Sulaiman da ya tafi ya je ya ga ana kafirci. Tsuntsu ba, amma da ya ga ana kafirci sai da ya abin da zai iya. Me abin da zai iya? Ya yi marmaza ya zo ya kawo labari. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun 'azim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah.
Sai da ya kawo wannan labarin, kuma wannan labarin a sanadiyar shi aka aika da 'yan sako, aka aika da wasiƙa, aka je jihadi, ƙarshe har suka musulunta. Inda tsuntsun nan da ya ga wannan labarin kawai ya ci gaba da tsatsaga tsaba shi kawai ya fita batun kowa. Tsuntsu kenan yana da tunani akan tauhidi, tunani akan kawo da shirka. Saboda haka ya kamata kowane musulmi ya tsaya ya kalla menene function ɗinsa a cikin al'ummarsa, wani aiki yake don ciyar da al'ummarsa gaba a rayuwarta da addininta. Mafi ƙaranci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shine yake cewa ka kame daga sharri, kar ka cutar da kowa. Ko da ba za ka iya kawo kowa wani alkhairi ba, to ka kame, ka tsiratar da mutane daga sharrin hannunka, da sharrin bakinka, da sharrin tunaninka. Mafi ƙarancin abin da za ka iya kenan, kar ka cutar da kowa. Allah ya tsare. A ƙarƙashin wannan aya malamai suka yi ƙoƙari su yi tafri'in hukunci game da attabanni, wato adoptation. Mutum ya ɗauki a adoption, mutum ya ɗauki ɗa ya mai da shi nashi, ɗan da ba ɗan shi ba na jini. Da a jahiliya ana yi, kamar da hadisin Bukhari da Muslim ya zo, Ibn Abbas yake cewa da ba mu kasance muna jin ana kiran Zaid ɗan Haritha ba face a kira shi da suna Zaid ɗan Muhammad. Sai da Allah ya saukar da faɗin "Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah wa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fi dini wa mawalikum" a cikin suratul Ahzab. Allah ya ce kowa a kira shi a danganta shi da babansa. Kada a danganta wani a ce wa wani ɗan wani in dai ba ubansa ba ne. Ce ba a san baban shi ba, to a kira shi da ɗan uwa addini. Sai a ce wani kawai mutumin gari kaza, sai a ce Musa Basakkwace, ba san sunan baban shi, ko Musa Bakane, ko Musa Bahauci, ya isa. Ko mun gane? To, da aka saukar da wannan sai aka daina kiran mutane da sunan wasu sai ubanninsu. Da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya tabannin Zaid ɗan Haritha, aka dawo ana ce mishi Zaid ɗan Muhammad, daga nan aka daina. To wannan kuma a ƙarƙashin haka akwai wani reshi, shine idan a cikin sunan akwai abin da zai indicating cewa ba uba ba ne, to babu laifi. Kun ga al'adar Larabawa game da suna shine a ce wane Ibnu wane. Zaidu Ibnu Haritha, Umar Ibnu Khattab, Abdullahi Ibnu Umar. Kaga akwai kalmar Ibnu din. To ita ce ba a so a ce Abdullahi Ibnu Fulan, ya zama ko Fulan ɗin nan ba biological father ɗinsa ba. Da ba mu yanzu al'adar mu a sunayen mu irin na yanzu babu irin wannan. An cire Ibnu daga sunayen mutane yanzu gaba ɗaya. Indai ba mutum ya zama ɗan ƙaƙala ba ko ya nace sai ya saka. Za ka ga babu duk sunan mu a takardun mu na makaranta ba wanda yake ce mishi wane ɗan wane. Wane wane ne haka gatsaye haka irin na Turawa. Turawa ne suka ɓata mutane wannan tsarin. Zaka ji suna mutane kawai wani kamar tarkibul mazaji. Haka kawai za a ce kawai Muhammadu Buhari, Ismail, Abdullahi Shehu, kawai haka suna mutane su. To idan kamar a yadda a tsarin Bature za a ce Mrs., a sa sunan mijinta, to wannan yana nufin an san matar shi ne ko baya cikin wannan. An san mutane da dama suna ganin wannan kuskure a ce misali Zainab Sabo, sai zama Sabon nan babanta ne, ran da ta yi aure sai aka kuma ce mata Mrs. Zainab Ahmad. A gun Bature da ya ji Ahmad ɗin ya san mijinta ne. To wannan babu laifi su a al'adarsu, domin su a wurinsu ɗaya yake da in ka ce a misali kuma ka ce Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kaga ba wanda zai tuhume ka dan me yasa baka ce Aisha binta Abi Bakar ba, domin kalmar zauju ta bayyana cewa wannan ba babanta ba ne, mijinta ne. To a gun Bature in ya ce Mrs. wane, yana nufin wanan nan babanta ne. To amma mu da aka kawo al'adun nan sai muka yi adulterating ɗinsu. Da haka ya fi dacewa mu koma asali, kowa a sa mata sunanta da sunan babanta, dan gudun kada sunayen su rikice a rasa menene ko wane ne. Wallahu a'lam. A taƙaice musulunci ya hana tabanni ta fuskar a danganta sunan a ce ɗan wane, amma kuma ya yi encouraging tabanni ta fuskar riƙe 'ya'ya marasa galihu da marayu da waɗanda suke wato 'ya'ya talakawa. Idan Allah ya maka wadata, akwai marayu, to ka riƙe su. Maraya hanya ce ta samun falala, hanya ce ta samun yaukaka a arzikinka, kuma hanya ce ta samun aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Bukhari da Muslim yana cewa Da ni da mai kula da maraya za mu shiga aljanna. Sai annabi ya haɗa yatsun shi ce kamar haka, wato kusa da kusa. Da annabi ya shige, daga cikin tawagar da za su biyo bayan shi akwai tawagar masu kula da marayu. Kula da maraya na iya ɗaukar matakin ka aje shi a gidanka, ka sa shi cikin 'ya'yanka, ka mishi, ka ba shi abinci da wurin kwana da ilimi da sauransu. Yana iya kuma ɗaukar wani salon daban, ko da ba ka kawo shi gidanka ba, yana tare da mahaifiyarsa ko da wani wanda yake riƙe shi, ko a gida da aka killace na marayu, ka dinga ba su kula na abin da suke buƙata. Duk wannan yana iya ɗaukar ma'anar kula da maraya. Don ka kula da shi a haka, ka ɗauko maraya ko ɗan riƙo ka aje a gidanka, to wajen suna a bambanta, a kira shi da sunan babansa, kuma a tabbatar ya san cewa ga baban shi wane marigayi ko wane da ke raye ko kuma wanda ba sani ba. Wannan shi ne abin da musulunci ke so a yi don tantance, saboda kada nasaba ta cakuɗe. Domin tantance nasaba yana daga cikin ainihin wato alkulliyatul khams, muhimman ababe guda biyar wanda suke primary responsibility na shugabanni ga al'ummarsu. Har ila yau wannan aya tana gwada mana yadda ya kamata mace ta mu'amalanci mijin da take zaune da shi wanda ta same shi cikin wata matsala ta rashin imani ko rashin hankali ko rashin tauhidi ko rashin mutunci. Wato ba za ta biye mishi ta wannan rashin mutunci. Kaga da tana zuwa ko da ta haushi da zagi, ta ce kai dama azzalimi ne, ka kira azzalumai ɗan uwan ka ce a zo a kashe shi, to da halin za a fara kashe. Ko kuma ya fushi ce to ko mun ko kin ko kin so sai an kashe shi. Amma ka sai ta lallaba shi. Qurratu aynin li wa lak, me kake gani hala ya amfane mu, la taqtuluhu ala asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. Wato matar da Allah ya jarabce ta da miji mara saiti, to lallaba shi ta yi tana mai addu'a, tana neman yadda za a ya fahimce ta ya zama nagari. Kada kawai ki zo ki ce Allah ka tsare mu da auren jahilai, a'udhu billahi, kaza kaza kaza. To yanzu zaki ji mari ko a kan kuma ki. Kasan waɗannan mata da ake cewa ustazai suna da irin wannan galatsi. So ta ga ta yi hadda, ta yi alƙur'ani, ta yi islamiyya, ta daɗe tana zuwa karatuttuka, tana sauraron wa'azozi, kuma Allah ya jarabce ta wanda ya aure ta shi kuma ba irin haka ba ne. To ba dama ya kuskure. Yana yin kuskure ta fara mishi raddi, ta fara mishi habaici, tana tuhumar shi da jahilci ko bid'a ko kaza ko kaza. To wasu namiji ba a mishi haka. Din da yake ƙaunar ki kina mashi irin wannan tunanin, to a hankali wannan ƙaunar za ta sare daga zuciyarsa. Kamar da Imru'ul Qais yake ambata a cikin waƙarsa yake cewa ma afatima mahalan ba'da haka tadhabbili fa in kunti qad asma'ati sirri fa ajmuli wa in taku qad sa'atki minni khaliqatun fa sunni thiyabi min thiyabiki tamkili. Yace ki dinga mutunta ni mana, kina faɗa min magana mai daɗi, kina rangwanta mu. Kar fa ki ga wai dan ina ƙaunar ki ki ɗauka ƙaunar za ta sa na tirsasa akan jure duk wani wulaƙanci da ke mu. A hankali a hankali ƙauna da wulaƙanci ba sa zama wuri ɗaya. Da haka ya kamata mata su kiyaye. Ko da Allah ya jarabce ki da wani miji mara kirki, yana yin wani hali wanda bai dace ba, to a hankali za ki ta lallashinsa, in ma wa'azin ne cikin nishaɗi da lallashi har ya ki samu ya fahimta. Kar ki ce za ki tada ƙayar baya ko ki tada fitina ko ki ta mai habaici ko ki dinga jan wasu waƙoƙi na izgili. To yanzu nan labari zai sha bambam kuma ke ce a ƙasa. Kuma duk da aka je za a ce ke ce ba ki da biyayya ga mijinki. Abin da yake na rashin mutunci ko ɓarna ko fasikanci za a manta da shi. Ke za a tuhuma da cewa ba ki da biyayya, ba ki da kirki. Iyayen ki za a tuhuma a ce ba su miki tarbiyya ba, a ce ai ba arziki ba ce, ko a ce ba ta biyo halin iyayenta ba, in an tabbatar da su mutanen kirki. Allah ya tsare mu. Waɗannan suna daga cikin wato fa'idojin da za mu iya cira daga wannan aya mai albarka a faɗin Allah madaukakin sarki, wa qalat imra'atu fir'auna qurratu aynin li wa laka la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu waladan wa hum la yash'urun. Ina ganin saboda ƙurewar lokaci za mu saurara a nan insha Allah, sai Allah ya kai mu darasi na gaba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن من اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتنا اللهم بأبصارنا وأسمائنا ما أبقيتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله.
مبارك فخرا حصول الختام، بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعارا، مبارك سعدا بكل ابتسام، مبارك فخرا.